بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. To ‘yan uwa musulmai masu kallonmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake dawo da mu a wannan mahalli, a wannan bagire mai albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, inda muka kasance a baya muna gabatar da wato shiri mai suna ainihin abin da ya shafi hanya madaidaiciya.
Na'am.
Kuma sai zamana mun dan samu kaman hutu kamar da kuka ambata.
Na'am.
To kuma da yanzu Allah ta'ala cikin nasa iko din sai ya sake dawo da mu domin ɗorawa a cikin shi wannan shiri, amma da ainihin shi wani mawdu'u din mai suna al-bada'u ko kuma a haƙiƙatul bada'i inda shi'a al-imamiyya.
Na'am.
Wato bada'u a mahanga ta ainihin wato shi'a al'imamiyya, a mahanga ta makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Kana iya cewa gaskiyar abin da ake nufi da albada'u a makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Wannan shine mawdu'unmu. Idan mutum kuma yana so ya faɗi a dunkule, to albada'u a ainihin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam. Gafata malam, wannan mas'ala ta albada'u tana ɗaya daga cikin wato aƙidoji na ainihin abin da ya shafi ashi'atu al'imamiyatu.
Na'am.
Ba za ka samu ainihin littafi na ilmul kalamu ba.
Na'am.
Ko kuma ainihin abin da ya shafi littafi na falsafa.
Na'am.
Face sai ka samu waɗannan littattafai ɗin sun yi bahasi akan ita wannan mas'ala ta al-bada'u.
Na'am.
Ko dai ya zama wato sun yi bahasi wanda yake mufassal.
Na'am.
Ko kuma ya zama wato sun yi bahasi akan abin da yake mukhtasar, wato a dunkule ko kuma a taƙaice.
Ko kuma su yi mai faɗi.
Ko kuma su yi shi mai faɗi.
Na'am.
In ma dai su yi shi da wato yawan gasken gaske, ko kuma su yi shi wato abin da ya shafi wato a taƙaice.
Na'am.
Wannan idan mutum ya koma a cikin littattafai na irin su ilmul kalam ko kuma falsafa, zai samu ainihin irin waɗannan a bayanai ɗin da muke dangane da ita wannan matsala ta al-bada'u.
Na'am.
To su 'yan shi'a al'imamiyatu sai zamana a sun bi sawun Alƙur'ani mai girma da kuma sunna al-mutahhara, sunna sharifa ta Manzo Muhammad dan Abdullah.
Na'am. Na'am.
Akan wajen yin bayani akan me ake nufi da albada'u.
Albada. Na'am.
Saboda Alƙur'ani mai girma ya yi bayani, sunna mutahhara ko kuma sharifa ta yi bayani. To malaman makaranta ta ainihin Ahlul Bait alaihi salam sai suka bi sawun Allah da manzo. Abinda muke nufi da sawun Allah da manzo, ma'ana kamar yanda littafin Allah shine Alkur'ani zai mana bayani akan abin da ake nufi da albada'u.
Na'am.
To da kuma sunna sharifa ita ma ta yi bayani akan abin da ake nufi da albada'u.
Sharifa. Na'am.
To haka ma wato shi'a al'imamiyatu su ma suka bi wannan sawu ɗin domin fito da mas'ala ɗin a fili.
Na'am.
Domin yi wa al'ummar musulmai bayani akan me ake nufi da albada'u.
Albada. Na'am.
Za ka samu cewa lalle su malaman shi'a ko dai ya zamana a cikin rubuce-rubucensu, a cikin ta'alifat ɗinsu, ko dai su samar da wato littattafai da suke ɗauke da sunan ita kalma ɗin, ko kuma mufarada ɗin mai suna albada'u, kaga sun rubuta littafi albada'u masalan inda shi a masalan au nazariyatul ba da kaza da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
To za ka samu ko da su yi bahasin mustaqilli, wato shi a karan kankin kansa mai zaman kansa, ko kuma ya zamana sun Jefa ainihin mas'alan ita ta albada'u a cikin wato tayyatul bahas a tsakiyar rubuce-rubucen su misali.
Na'am. Na'am. Ma'ana dai waɗansu sukan keɓance littafi guda musamman a yi bahasi akan shi wannan albada ɗin.
Amma za na'am, na'am, da sunan ahsantum akan shi albada'u din, ahsantum,
Na'am. Wasu kuma sukan sanya shi a cikin.
a cikin wato rubuce-rubucen su misali, an lura ko kuma waɗansu sukan ba shi wani suna ɗin a cikin rasa'il ɗinsu, wanda wannan tasa har muka bi wani littafi wanda yake ɗaya daga cikin manyan littattafai na ainihin malamai na Shi'a, wato wanda ake ce mashi Az-Zari'atu ila Tasanif Shi'a na ainihin Aga Bozorg At-Tahrani.
Na'am. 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 Na'am.
A can cikin littafin nasa ya lissafa mana wato ainihin littattafai ɗai-ɗai-ɗai tsakanin wato littafi da rasa'il tun a wancan lokacin, sai da ya lissafa littafi har ƙwara 25 wanda suka yi magana akan ainihin abin da ya shafi ita albada'u, wanda kuma ba yau ba ne ba fa, tun a wancan lokacin.
Na'am. Na'am. Albada. Na'am.
Balantana kuma inda za a sake dawowa yanzu a yi bincike aka cewa littafi aka nawa aka rubuta akan wannan unwani, za ka same shi cewa ya suna da yawan gaske gaske, ko dai ya zamanto sun mafi waɗanda ya ambata, ko kuma ya zamanto misali alal aƙalli dai ba su kasa ba, wanda yake nuna cewa wato saboda muhimmancin ainihin ita mas'ala ɗin.
Na'am. Na'am.
Duk da cewa ita wannan mas'ala ta albada'u mas'ala ce babba mai girman gasken gaske a cikin aƙidoji na ainihin abin da ya shafi wato shi'atu al'imamiyya, duk da wannan rubuce-rubuce da muka ambata da aka yi akan ita wannan wato mufrada wato albada'u, duk da wato malamai da suka ɓata wato ainihin lokutansu a cikin dare da mai ake cewa da yini domin su fito da abin da yake shine daidai, amma lil asaf shadid, abin takaici, sai ka tarar da wato an samu wasu daga cikin a'lam, wasu daga cikin wato malamai, an lura ko, na makarantu na sunna, da waɗanda suke wato magabatansu da kuma waɗanda suke a yau, suna me?
Na'am. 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 Maluma. Na'am. Na'am.
Suna wato ainihin irin kaman abin da ake ce mishi inkarin ita wannan mas'ala, inkarin ita wannan ƙadiyya, ko kuma fassara ita wannan kalma ta albada'u bayan da su shi'a al'imamiyya suka tafi a kai ba.
Na'am. Na'am.
Sai su fassara ainihin ita kalma ɗin da irin yanda su suke da buƙata, sai su jingina wa 'yan shi'a cewa ga abin da ita kalman take nufi a wajensu.
Take nufi. Mhm.
Alhali bai kamata a ce irin waɗannan malaman ba, wato irin waɗannan abubuwa sun ɓuyar masu a kai.
Maluma. Na'am. Na'am.
Kamar suwa misali, in ka koma irinsu kamar wato Albalkhi, malami ne fitacce na ainihin wato makarantun yan uwan ahli sunna, irin su Al-Fakhr Ar-Razi, malami ne fitacce a ainihin wato makarantu na yan uwan ahli sunna, irin su misali Abul Hasan Al-Ash'ari, za ka sami shi ma wato malami ne fitacce a ainihin wato a makarantu na yan uwan ahli sunna.
Na'am. Na'am. Sosai. Na'am.
Waɗannan malaman da na jero maka su guda uku ɗin nan, za ka same su kowanne akwai ɗan tsokacin da ya yi wanda yake yana da alaƙa da ainihin wato kamar cin zarafi ko ɓatanci ko kuma wato suka ga ainihin 'yan shi'a al'imamiyya, har ma suka ba suna cewa wato rawafidawa ko kuma rafida ga abin da suka tafi akai.
Na'am. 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 Rawa. Na'am.
Alhali da za a ce misali alal aƙalli su ɗan tsaya su karanta littattafan na shi'a ko su tambayi malaman na shi'a cewa me kuke nufi da wannan mufarada a mahangarku, to la shakka wala raiba da sun samu bayanai waɗanda suke na yankan shakku, kuma da ma sai sun gamsu, da ma sai sun yarda cewa abin da mu muka tafi a kansa shine ainihin abin da su ma suka tafi a kai.
Na'am. Na'am.
Da mu da su babu wani bambanci.
Bambanci.
In ma akwai wani bambanci ɗin, to niza'un ɗin ba niza'i ba ne wanda yake ma'anawi, niza'i ne wanda yake lafzi,
Na'am. Na'am.
amma ma'anan duk ɗaya ce.
Duk ɗaya ne.
Da yanda suka fassara wato ita albada'u a mahangansu da yanda mu muka fassara, ma'anan ɗaya ce.
Na'am.
In an samu wato cece kuce ko rashin jituwa ko soke-soke ko jefe-jefe, a jefi wancan da yarfe kaza, wannan da yarfe kaza, ko kuma wancan malamai kaza, to ba su tsaya suka ainihin Wato tambayi menene malaman Shi'a suke nufi da Albada'u ba.
Na'am. Na'am. Bada.
Wannan shi ya kawo al'amari ɗin. A Shi'a al'imamiyya suna da i'tiqadi akan cewa ita albada'u ɗin nan wani asasi ne ga mafi yawan aƙidoji na musulunci. Balma ita wannan albada'u ɗin wato ta zo ne domin ta yaƙi mu'taqad na Yahudawa da Nasarawa a wajen me, a ɓangaren abin da ya shafi ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala. To a Shi'atu al'imamiyatu sun fassara kalma ta albada'u yanda yake wato zai iya zama hujja akan wato akan su Yahudawa da kuma Nasarawa akan irin yadda suke tuhuman ayyuka na Allah subhanahu wa ta'ala. To in har mutum ya fahimci ma'anan albada'u a yanda su malaman shi suka fassara, babu ko shakka zai samu wato waraka daga abin da su Yahudawa suke jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala da kuma Nasara suke jingina wa ainihin shi Allah subhanahu wa ta'ala. Bai tsaya a nan ba, aƙida ta albada'u kamar yadda muka faɗa wani wato rukuni ne, wani asasi ne daga cikin aƙidoji na musulunci. Ya zo ne domin ya ƙalubalanci aƙida ta alƙadariya. Alƙadariya suna da wani tasawur. Tasawur ɗinsa shine suna da wani tunani akan cewa alƙadaru wa taqdir su a matsayin kamar wani Allah ne na biyu. Alƙadar wa taqdir kamar wani ubangiji ne, kamar wani Allah ne na biyu, wanda shi wannan Allah na biyu ɗin mashi'atullah. Allah na farko mashi'ansa da iradansa to ta tsaye ne akan me? Alƙadar wa taqdir. Saboda wannan Allah ɗin na farko kenan ba zai iya canja abin da ya riga ya ƙaddara ba, kamar yadda ba zai iya canja abin da ya riga ya rubuta ba. Kenan ita kuma wannan mas'ala ta albada'u sai malaman Shi'a sai suka yi me? Suka fassara ta domin warware wancan shubha ta wurin mutanen da suke da wannan aƙida ɗin, wato alƙadariya. Saboda su a wurin alƙadariya suna ga cewa duk abin da Allah ta'ala ya riga ya ƙarrara, wato Allah na farko kenan, mashi'ansa da iradansa ba zai iya yiwuwa ba shi Allah ya canja daga wannan mashi'a ɗin, ba zai iya yiwuwa ba ya kuma tashi daga wannan manufan tasa. An lura? Wannan shine abin da alƙadariya suka tafi akai. Me yasa? Saboda da mashi'a ɗin tasa, shi Allah na farko kenan, da iradan tasa sun tsayu ne akan alƙadaru wa taqdir. Sai a Shi'atu al'imamiyatu suka zo suka ce ina, Wannan ai kuna ma shirka ne, wannan ai Allah ɗaya ne.
ba haka bane.
Wannan alƙadar ɗin da at-taqdir ɗin na dai Allah ne. Wannan Allah na farko nasa ne. Kuma shi yake da ikon ya canja duk da ya ƙarrara, shi yake da kuma ikon ya yi mi, ya yi ifna'i ɗin al-mawjud. Duk da shi ya samar da shi, in ya ga dama abin da ya samar ya yi mi, ya rasar da shi. Ko kuma abin da bai samar ba ya yi mi, ya samar da shi. Ahsantum. Wannan shine ubangiji. To ita kalma ta albada'u duk ta zo ta irin yaƙi waɗannan aƙidoji ɗin ne waɗanda suke sun sauka daga ainihin abin da ya shafi tafarki wanda yake madaidaici, wanda yake suna taɓa sha'anin shi ainihin zatin Allah subhanahu wa ta'ala. Ashe da za a ce misali malamai na su 'yan uwan ahli suna za su yi tunani, musamman waɗanda muka ambaci sunan da kinsu anan, irin su al-Fakhr ar-Razi, irin su al-Balkhi, irin su al-Ash'ari, da za su tsaya su yi mai alal aƙalli, musamman al-Ash'ari wanda shi kusan ya rayuwa a zamani da wato al-Kulainiyu, Muhammad bin Yaqub al-Kulaini, zamanin sa ya rayuwa, kuma Muhammad bin Yaqub ya har ya girme shi ma sama da shekara 2, kuma ya rubuta rubuce-rubuce akan albada'u. To da za a ce alal aƙalli zai ɗauki littafin shi na al-Kulainiyu ya karanta ya ga me bayani akan me ake nufi da albada'u. To da tun a wancan zamanin da ba zai gino ba akan cewa albada'u wata aƙida ce ta rushe addini shiwa shi al-Ash'ari misali.
an warware mashkila,
Da ba zai gino ba akan cewa wata mummunar aƙida ce da suke jinginawa Rafidawa. Da kuma waɗanda suka taso a yau, malaman da suke a yau, da ba su yi koyi da shi ba, da alal aƙalli shi zai iya yin difa'i Shiwa shi al-Ash'ari, tunda ya leƙa littafin misali wanda yake sun yi lokaci ɗaya da shi, lokaci guda da shi, shine wa?
Na'am. Guda. Na'am.
Shine Sheikhu al-Kulaini.
Kulaini. Na'am.
Al-Fakhr ar-Razi yana da littafi mai suna mai Al-Muhassal. A cikin wannan littafin na Al-Muhassal, a wajen khatma ɗin na shi ainihin Al-Muhassal ɗin, ya faɗo wata magana wacce in wala Allah na samu damar in kawo ainihin abin da ya faɗa, to zan kawo sai in nuna saboda masu ainihin wato buƙata su gani a cikin abin da makaranta kai zama to wani shi to ai ka ce ya ce, a ina ya faɗa?
Na'am. Na'am. A babu masdari.
Kuma mu ga abin da ya rubuta. Alal ahsantum.
Na'am.
In ta kama za mu kawo mu nuna ainihin shi littafin nasa da kuma safahan nasa da kuma ainihin abin da ya faɗa a kai a cikin littafin shi na Al-Muhassal.
Na'am.
Yana cewa inna a'immatar rafida wada'u maqalataini li shi'atihim la yasfar ma'ahuma ahadun alaihim.
Na'am. Na'am.
A'imma na rafidawa sun ɗora wa 'yan shi'ansu me wato waɗansu tobululluka guda biyu amma masu haɗari, tunda ya ambace da cewa maza maƙalataini.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wato kamar me maƙala guda biyu.
Na'am.
Kuma wannan maƙala ɗin guda biyu, na farkonsu shine albada'u, na biyu shine attaqiyya.
Na'am.
Ya ce ba kowa zai iya gamawa da su ba matuƙar dai suna akan waɗannan abubuwan guda biyu.
Na'am.
Ba wani mutum cewa me la yasfar ma'ahuma ahadun alaihim, la yasfar maza ma'ahuma, matuƙar dai yana so ce mana ahadun maza la yasfar maza alaihim ma'ahuma.
Na'am. Na'am.
Wani daga cikin al'ummar musulmi ya zo ya yi galaba akan 'yan shi'a, matuƙar dai suna riko da waɗannan tobulan guda biyu, to ba za a ci galaba a kansu.
Abubuwa guda biyu. Na'am.
Tobali na farko ko kuma rukuni na farko shine menene? Albada'u.
Albada'u.
Tobali na biyu shine menene?
Attaqiyya.
Attaqiyya.
Na'am.
Wannan shine abin da shi Ar-Razi ya faɗa, Al-Fakhr Ar-Razi ya faɗa a cikin littafin shine Al-Muhassal, wanda ya ce ɗan shi'a suna cewa insha Allahu ƙarfin duniya zai dawo a wurinsu. Sun sha faɗa, sun sha faɗa, alhali gashi abin har yanzu bai wakana ba. In ka tambaye sai ce to ai Allah ta'ala ya riga ya canja. Kenan sun dogara da mi? Da albada'u wanda suka jingina wa Allah ana shi wato tafsiri kenan.
Albada. Na'am.
So kenan tunda yanzu Allah ta'ala ya canza, kenan ba za ka iya tuhumar su akan cewa ko sun yi ƙarya.
Na'am.
Tunda sun ce duniya ƙarshenta, ƙarfinta da ikonta zai dawo akan wa? Akan jika na ainihin wato sai da Zahara, shine al-Imam al-Mahdi.
Na'am.
Duk da wannan mas'ala ce wadda da mu da su hadda ma masihai da Yahuda ba mai inkarinta. Duk wani mai addini ya yi imani akan cewa ƙarshen dai duniya akwai mutumin da ake ce mishi mi munqiz, mai tsamar da al'umma daga ƙangi da ake ciki na wahala da kuma musibu da bala'uka da kisa da wane da danniya da zalunci da komai. To akwai wanda zai kawo ita wannan duniya din menene?
Ɗauki.
Ɗauki a ƙarshen ita wannan duniya.
Na'am.
Kaga da mun imani da wannan. To yanzu idan mun ce misali duniya da ƙarfinta da komai da adalci zai dawo akan almahadi, sai muka da muka ce yanzu bai bayyana ba misali, sai ce ai dama suna da abin da ake ce mishi menene? Albada'u ne.
Albada'u. Na'am.
In ka ce musu me yasa har yanzu sai ce a to ya Allah ya canja. To kaga wannan kan matsayin tobali na nawa kenan na farko.
Na'am.
Tobali na biyu kuma, in sun ga misali za a zo a kware su ko wasu abubuwa ko kuma suna sai su ce ai taqiya ce suke yi. Kaga nan ba za ka iya da su.
Na'am.
Wannan shi ya faɗa. Alhali bai kamata ba a ce irinsa, irin Alfakharu Arrazi, mutum wanda yake da masha Allah ƙwaƙwalwa mu buɗaɗɗiya, a ce bai tsaya ba alal aƙalli ya bincike akan wannan.
Na'am.
Wallah za mu cewa ya bincike sai da zaman to kaman akwai ta'assubanci ya hana shi bin abin da yake shine daidai.
Na'am.
Tambaya a nan,
Na'am.
idan har ya zama na irin waɗannan malamai, manya-manyan malamai na da, irin kamar shi ɗin misali Al-Fakhr Ar-Razi, irin su kamar misali Al-Balkhi, irin kamar su misali Al-Ash'ari, a ce irin su misali sun kasa fahimtar wannan mas'ala da kyau, ba su fahimce ta ba, bal ma har suna wato jifa da abin da ake ce mashi yarfe ga mabiya wato shi an ci.
Na'am. Masha Allah.
To idan a matsayinsu na malamai har ba su iya fahimtar haƙiƙanin ita wannan mas'ala ba, to me za ka cewa ga ma waɗanda suke asasan ma menene?
Ba malamai ɗin ba.
Ahsantum.
Kaga kenan za a sami abin da ake ce mishi me? Haraj wa maraj.
Na'am.
Malami wanda yake shi ya kamata ya tsaya ya yi bincike ya fara gano abin ya yake awwalan, bai tsaya ya yi wannan ba. To dan kawo malami bai wannan ba, to kaga me ake kira ga ainihin wato wanda yake mabi wanda ba malami ba? Komai na iya faruwa.
Haka ne.
An lura ko? Sau kenan abin da muke son faɗi ana shine cewa ita wannan mas'ala din, wannan mas'aloli guda biyu, na farko dai shine mi? Albada'u. Na biyu shine attaqiyya.
Na'am.
Yanzu ba muna zancen attaqiyya ba ne ba, mawdu'un mu shine menene? Albada'u.
Albada'u. Na'am.
Muƙaddara cewa misali kamar da na faɗa cewa wannan niza'i din akan albada'u ba niza'i ba ne, ba jayayya bace ta mi?
Ma'ana.
Ahsantum, ta ma'ana. Inna ma jayayya ce ta mi? Ta lafazi.
Lafazi. Na'am.
Su abin da suka fahimta da albada'u wani abu daban suka fahimta, mu kuma abin da muka fahimta da albada'u shine wani abu daban. Amma da za su tsaya su yi mana insafi ko su karanta littattafanmu, su ga abin da malamanmu tuntuntuni nada suka yi rubutu a kai, da sun fahimci cewa ashe abin da suka tafi a kansa na ma'anan albada'u shine wato rashin jingina wa Allah subhanahu wata'ala jahilci.
Na'am. Na'am.
To da sun fahimci cewa mu ma shine muka tafi a kai. Wala Allah in ta kama akwai wata kisa da na ji kuma na ganta a rubuce, wala Allah in kawo ta a nan gaba in na samu lokaci, tsakanin ɗaya daga cikin malamanmu wanda suke yanzu yana raye, a Ayatullahi Uzma, a Sheikh Ja'far Subhani, da shi da wani malami ɗaya daga cikin wato manyan malamai na ainihin abin da ya shafi sunna, inda suka ɗan tattauna tattaunawa haka basita, tattaunawa ta ilimi, tattaunawa kuma ta fahimta, har sai da shi wancan ɗayan malamin na ainihin ɓangaren wato suna yi ta mamaki, ya ce dama haka kuke nufi da albada'u?
Na'am. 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 Na'am.
Ya ce haka muke nufi. In mun samu lokaci zan kawo ainihin wannan kissa ɗin da izinin Allah.
Ƙissa ɗin. Na'am.
Abin da muke son fitar a nan shine cewa da a ce Shi'a da sunna za su tsaya su busho da wannan matsala ɗin, musamman su sunna, tunda mu mun san me muka fassara a kai, mun san me malaman mu suka fassara akan ma'anan albada'u, mun riga mun san wani irin istilahi ko ma'ana suka bata akai.
Na'am. Bada'u.
Sun bata ma'ana irin ta Alkur'ani ce, sun bata ma'ana irin ta sunna sharifa ce. To da a ce malamai na sunna zai zamana wato sun samu wani jawi, wani irin jawi, wani irin yanayi wanda yake hade, yanayi na nutsuwa, ya zamanto kuma sun yi mi, sun kaɗaita daga mi abin da ake ce mishi wato son zuciya.
Na'am. Yanayi.
Ma'ana kada ya zamanto sanda za su yi wato mutala ko su karanta abin da muka rubuta ya zamanto babu san zuciya gefe, su cire son zuciyansu aje sa, su tsaya su karanta abin da muka rubuta.
Na'am.
Sannan kuma ya zamanto in mun faɗa suna sauraron mu, in su sun faɗa muna sauraron su.
Na'am.
To ina da mai tabbatar maka da cewa da an samu wahdatul aqida tsakaninmu da su na dukkan waɗannan mas'alolin guda biyu.
Na'am.
Wace mas'ala?
Na'am.
Ta albada'u da kuma attaqiyya, musamman yanzu akan mawdu'un da muke na albada'u.
Attaqiyya. Bada. Na'am.
Da an samu wahdatul aqida, yaushe a samu wannan? Inda za a samu yanayi wanda yake na kwanciyar hankali, yanayi wanda yake na nutsuwa, babu kwaramniya.
Na'am.
Yawanci duk abin da ke faruwa a yau, za ka tarar da malamai waɗanda suka yi dogon karatu sosai, waɗanda suka yi zurfin ilimi, waɗanda suka karanta littattafai suka sha wahalar ilimi, za ka same su ba su cika hayaniya ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Malami ya san ɗan uwansa malami. Malami wanda yake ya tumbatsa a karatu a ilimi baya hayaniya.
Na'am.
Shi ma wancan koda ba a ɓangaren ka yake ba, ba a makarantar ka yake ba, baya hayaniya. A matsayinsu na malamai za su haɗu ne su warware abin cikin dalili, ba cikin cin zarafi ba.
Na'am.
Sannan shi ba sai sa son zuciya ba, saboda hadafinsa neman menene yake daidai, ko da ko ya saɓawa son zuciyarsa.
Daidai. Na'am. Son zuciyarsa. Na'am.
In daidai ne, to shine damuwan malamin Allah. Malami na Allah baya tsaya cewa dole sai an bi ƙungiyansa ko sai an bi ra'ayinsa ko sai an bi jama'arsa ko sai an bi shi shi a karan kan. A'a, shi da ma ai tun ta fashin farko neman su menene daidai, ina ne daidai yake, ina ne gaskiya take. To kuma sai ga cewa ga fa gaskiyar kuma ga dalilai na yankan shakku akan wannan gaskiya.
Na'am.
To in dai malami na zaka cewa a'a, Zai dawo daga wancan abu da ya tafi akai, saboda wancan ya gano cewa yanzu an fi shi dalilai, an fi shi wato hujjoji, sai ya aje, sai ce yanzu to zan bi wannan. A tsanake, a cikin mutuntawa, a cikin wato girmamawa, a cikin kuma me ake cewa girmama ra'ayi na tarful akhar ko tarful muqabil, zai girmama ra'ayinsa.
Na'am. Na'am.
Dama ni da kai inda muka samu su'ut tafahum shine menene? Kai ga dalilanka, ni ma ga nawa, to mu zo da su, mu bijiro da su a teburi na dalili, mu karanta.
Kowa ya kawo nasa. Na'am. Sai mu tantance.
A hasantun babu zagi, ba cin mutunci, ba kai kaza ne misali. To da za a samu wannan yanayi din, tabbas da malaman sunna sun fahimci cewa attaqiyatu aqida su ce, albada'u aqidar su ce.
Na'am.
Dalili saboda alqur'ani already ya riga yayi magana.
Na'am.
Bal ma akwai magabata daga cikin sahabbai, akwai magabata daga cikin annabawa, akwai magabata daga cikin kuma mabiyan annabawa da suka aikata misali attaqiyya.
Na'am. To akramakallah.
Lokacin mu yayi ne?
Na'am, za mu ɗan je mu huta insha Allah.
In mun dawo sai mu tsora daga inda muka tsaya bi iznillah ta'ala.
To insha Allah, jama'a masu kallon masu girma, da fatan dai shirin yana muku daɗi sosai kuma kuna tare da mu. Da fatan za a dakace mu, za mu je hutu, da fatan za a sha hutu lafiya. Alhamdulillah, masu kallon masu girma da daraja, barkanmu da dawowa daga wannan hutu. Da fatan za mu ku gyara zaman ku domin ci gaba da kasancewa tare da mu. Kada dai ku manta, malam yana mana magana akan wannan maudu'i na gaskiyar albada'u a mahanga ta madarasa ta Ahlul Bait alaihi salam. Kuma malam ya ɗauko shimfiɗa wanda insha Allah da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu, ko kuma na ce bin malam akan wannan shimfiɗa da yake mana domin fahimtar ita wannan matsala ɗin sosan gaske kamar yadda malam ya yi ishara. Da haka kalla za mu dawo zuwa gare ku domin ɗaurawa daga yadda muka tsaya.
Na'am malam. To masha Allah malam Yahaya. Abin da muke cewa shine misali da za a ce malamai za su samar da yanayi wanda yake babu kwaramniya a tattare da wannan yanayi ɗin.
Na'am.
Za a samar da yanayi wanda yake na nutsuwa. Za a samar da yanayi wanda yake babu cin mutunci, babu yarfe, babu kuma wato irin kaman ɓatanci ko nuna misali a gaban ɗalibanka a matsayinka na malami ka kushe wani ɗan uwanka malami, babu wannan.
Na'am. Na'am.
A'a, ana magana ce wacce take ba kuma ta irin kamar nuna isa ba ko irin jiji da kai ko takabburanci ko ni na yi ilimi ko abin da ya duk a cire waɗannan raza'il ɗin, waɗannan cututtuka ɗin, a maida su gefe, a dawo a teburi kawai na dalili na hujja ma'al ihtiram, tare da girmama kowane ɓangare, cewa me ake nufi da albada'u ɗin nan.
Na'am. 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 Juna. Na'am.
Babu ko shakka da su malamai na ainihin wato ‘yan uwan ahli sunna za su fahimci haƙiƙanin albada'u ɗin nan da muke magana, ko kuma gaskiyar albada'u ɗin nan da muke magana ita ce abin da suka fahimta, ba kamar yadda suke cewa misali wal iyaz billah ‘yan shi'a suna jingina wa shi Allah subhanahu wata'ala jahilci ba.
Na'am.
Kada a manta har yanzu ban zo akan ma'anan me ake nufi da albada'u ba, za mu zo bi aunihi ta'ala.
Nufi da albada'u ba. Na'am.
Da sun fahimci haƙiƙanin abin da malamanmu suka fassara me ake nufi da albada'u, da sun fahimci haƙiƙanin abin da Ahlul Bait alaihi salam suka fassara mana me ake nufi da albada'u.
Na'am. Bada.
An lura ko? To sai zamana wato kusan yanzu lokacin da muke ciki a yau, rayuwar da muke ciki a yau, sai zamana wato kaman ma ba wannan yanayi din a tsakanin malamai, kaman ba wannan yanayi din. Wala Allah zan iya cewa malaman da su mutane suke gani misali kaman a social media, to mafi yawan mutane sun ɗauka cewa su ne malamai.
Na'am.
Babu ko shakka malamai ɗin da na gaske waɗanda ba su ta'assubanci, babu san rai, suna nan a zaurika. Wasu ma ba sa son su fito su nuna sunan, asasan ma ba sa son a san su.
Na'am.
Aikinsu shine su karantar da ɗalibansu su koma gidajensu.
Na'am.
Suna nan. Irin waɗannan malaman yawanci za ka same su ba su cika sa son rai ba a wajen tattaunawa ta ilimi. In har ka ga mutum ya sa son rai, to kuma wannan wani abu ne daban, wala Allah akwai ne na abin da shafi wato ainihin ita zuciya.
Na'am.
Amma da in har zai iya control ɗin zuciyansa, wato ya hana ta daga abin da ake ce mishi bin son rai, Babu ko shakka da mu da su za su fahimci cewa ashe yanda suka fahimci albada waɗannan haka muka fahimce ta. Yanda suke ganin cewa wato su ba su jingina wa shi Allah subhanahu ta'ala jahilci ba, za su ga cewa mu ba wai ba ma ba jingina mishi, muna ma taka tsantsan,
Gurin yin haka.
taka ma tsantsan, kai ba ma kana ba muqaddiman jingina wa shi Allah din jahilci babu.
Na'am.
Balantana har aka ashe akan me, akan ainihin wato zul muqaddima.
Na'am.
A lura ko muqaddiman ma, muqaddiman cewa yanzu ga wani alami da yake nuna abin da malaman suka fassara akan abin da ake nufi da albada'u shine wal iyaz billah jingina jahilci wa Allah subhanahu ta'ala, to babu wannan muqaddiman fadlan an zil muqaddima.
Na'am.
Balantana an ji a wurin zil muqaddima a ga cewa yanzu gashi ma mun jingina mashi Allah subhanahu ta'ala jahilci, babu wannan. Malaman mu sun yi mi tun daga Ahlul Bait suka fassara abin da ake nufi da albada'u, sun fassara da cewa tare da ilimi na Allah al-azaliyu as-sarmadiyu da sauransu.
Na'am.
Tuntuntuni wato Allah zai iya canja abu amma tare da ma da ilimi akan cewa ya san wannan abin ga iya muddansa kawai.
Na'am.
Kamar yadda za mu zo nan gaba insha Allah al-azim mu faɗaɗa bayanai.
Na'am.
To da za a ce yanayi zai bayar, babu ko shakka mafi yawancin rashin jituwa da yake samuwa a tsakanin wancan ta'ifa zuwa wannan ta'ifa ko waɗancan mutane zuwa waɗannan mutane, da za a bar malamai su yi magana, malamai su yi magana, to da an samu sauƙin abin da ake ce mishi wato na hayaniya, da an samu sauƙin abin da ake ce mishi wato bambance-bambance, da an samu sauƙi na kafirta al'umma da cin mutunci da cin zarafi da rena da me ake cewa rena malam, me ake cewa malamin suwa ne ko malamin suwa ne misali.
Na'am.
To sai zama to yanzu wani abin da wasu da ake kiransu da malamai na social media haka mutane suke ce musu, sukan ce musu malamai suke cewa da su.
Na'am. Na'am.
Tatar da malami ya zauna akan kujera yana surfa ashar, yana surfa zagi, yana surfa cewa shi yanzu wa isa.
Na'am. Na'am.
Har ma mutum yana cewa in ana ji da kaza shi yanzu kaza ne, in ana ji da kaza shi yanzu kaza ne.
Na'am. Na'am.
Wal iyaz billah, wani ma cewa in ana ji shi yanzu kaman mutum dan daba ne, to shi ma shi din ne. To kaga idan wanda yake mai shiryatar da al'umma ya koma a wannan mataki kuma yana faɗa wa mutane su gaba gare shi, wannan wa shi yake zauna kan kujera, shi ake ce mishi malami.
Subhanallah. Na'am.
Kuma a gaban mabiyansa yake wannan furci din. To ka gaya mana yaushe za a samu daman da za a zo a samu dama a tattauna ta ilimi har a samu wani abin da ake ce mashi wato a samu wani abin da yake gairu mafhum a wurin shi a tattauna domin a fahimce sa.
A zauna da shi ta ilimi. Na'am.
Yaushe aka samu wannan dama nan? Kaga jawi yanayi bai bayarwa.
Haka ne.
An lura ko? To mu muna magana akan cewa da a ce za a samu wannan yanayi din, to la shakka da an gano me ake nufi da albada, menene yan shi'a suke nufi da gaskiyar abin da ake nufi da albada'u.
Albada. Albada.
Wal Allah ɗazu kafin mu tafi hutu na ɗan ishara kan cewa in faɗi kisan nan ta Ayatullahi al-Uzma a Sheikh Ja'far Subhani.
Na'am. Ja'far Subhani. Na'am.
Na gani ne a cikin wata jarida kuma a cikin wani littafi nasa.
Na'am.
Yana cewa ya haɗu a ainihin wato majalisa ta Khubaraga, na ke cewa na'am Khubaraga, na ce Khubaraga, yani Khubara, a faɗi wancan ne da yaran kama abin da ya shafi Farisanci, Khubara na ainihin abin da ya shafi majalis ɗin wato su Khubara ɗin.
Na'am. Farisanci. Na'am. Na'am.
To sai haɗa ɗaya da ma'ana wani fitaccen malami na ainihin wato yan uwan ahli sunna, fitacce ne sosai.
Na'am.
Sai ya haɗa da ainihin shi Ayatullahi al-Uzma a Sheikh Ja'far Subhani ke cewa da shi, a menene mahangarku akan ainihin wato albada'u? Ma'ana mai tambaya, shi malamin na sunna yawa malamin shi'a tambaya cewa ina son kai mana sharhi na ainihin abin da ake nufi da albada'u.
Bada.
Sheikh Ja'far Subhani, Allah ya tsawaita rayuwansa, ya yi mashi sharhi da abin da ake nufi da mas'ala ta ainihin albada'u.
Ilahi. Albada.
Shi kuma yana sauraron sa, kuma sauraron da yake masa yana sauraron sa ne bil huɗu, kamar yadda muka yi mukaddiman cewa da za a ce akwai irin wannan tattaunawa.
Na'am.
Kaga dai Sheikh Ja'far Subhani ba masha Allah ayatullah ne.
Na'am.
Bal ma yanzu menene marja'uddini ne, kaga kenan malami ne.
Irin su dama ba sa magana da hayaniya ko kwaramniya, a su dama abin da ya shafe su shine mene, abin da ya dame su ilimi, hujja. To kuma sai aka yi sa a shi ma wancan ɗayan ɓangaren malami ne. A su ɓangaren malamai na su yan uwan Ahlus sunna. Malam Jafar Subhani ya ta mashi yana ta bayani, shi kuma wancan yana mi, yana sauraron sa, bai fatsa ya mi ba, ya katse sa.
Ya Katse su ba. Na'am.
Ko irin mashi irin kai kaza kaza, ai kai dan a tunda tambayar sa ya aiko.
Haka ne.
Kuma sai ba shi dama. Shi kuma ya dinga yi mi, ya dinga bayani, ya mai bayani sosai, masha Allah, irin gamsasshen bayani akan abin da ake nufi da Albada'u.
Albada.
Sai mutumin yake cewa, shi dan sunna, malamin na sunna yake cewa, kana nufin wannan bayanin da kai da wannan sharhin da kai shi ne kuka yi iman da shi? Ma'ana kuma haka kuke nufi da albada'u? Sai ce mashi haka muke nufi da albada'u. Sai ce to ai wannan baya da bambanci, ai wannan namu ne, abinda mu muka yi iman da shi ne. Ce to ai ma shi ne muka yi iman da shi. Ya mai bayani irin bayani wanda yake sosai, ya ce a'a, ina son dai ka kare mini bayani. Dan dai ya ji ko zai kama shi da abin da ya shafi ko kuskuren bayani, ko ya ji ko ya abin da ya kama. Irin su Jafar Subhani da suke da rubuce-rubuce, masha Allah, ai sun san me suke yi.
Akan kalam da sauransu.
Sun leƙa duniyan karatu, sun san me suke yi. Mutumin da yake tun ƙurici ana karatu har kwanan yau, ido na kallon littafi, ido na kallon Alƙur'ani, ido na kallon wato me ake cewa littattafai daban-daban na mazhabobi daban-daban. Har kenan yanzu fage ne ake na ilimi, fage ne ake na tattaunawa. Sai su sake mishi wato me ake cewa Bayani.
bayani.
Sai ya ce a'a, ka dai ƙara gaya wani ba dai wannan. Sai ce a wannan shine. Shi kenan kana nufin kenan ba kwa lazumta ma Allah ta'ala jahilci? Sai ce subha, sai ce hasha.
Hasha, na'am.
Hasha. Yace in dai wannan abin da ka zo da shi shine albada'u a wurinku, ce to ai ma shine muke nufi da albada'u. Sheikh Jafar ce shine ma'anarsa a wajenmu. To amma sai mutum kuma again kuma ƙi yarda. Sai tsammanin cewa kamar yanzu shi, tunda shi yanzu yana tauna da Jafar Subhani, yana ganin cewa yanzu kamar kawai ra'ayinsa ne. Sai ya ce amma ina buƙatan kai min wani taimako kwara ɗaya don in ƙara gamsuwa da abin da kai bayani ɗin haka ne. Ya ce ko za ka gaya mini ko ka kawo min wani littafi na daɗaɗɗun malamai naku da suka yi bayani akan aƙida ta albada'u kamar yadda kai sharhin nan? Ina buƙatan, wato kaga me yake nema yanzu?
Haka ne.
Reference yake nema. Shi yanzu tunda ya kaman Sheikh Jafar Subhani yanzu kaman warinsa ne, tsaransa ne a shekaru, kuma alal akalli dai suna rayuwa a zamani guda. To kuma ya ja mishi bayani, kuma ya mai bayani, ya ga cewa ashe idai irin wannan bayanin shine su ma suka yi imani akan abin da ake nufi da albada'u. To dan dai ya samu me sakankan cewa da yaƙini akan bayanin shi Sheikh Jafar Subhani, ya ce mini ko zai iya yiwuwa a cikin malamanku da ɗaɗɗu da kuke da su a makarantanku ta Ahlul Bait ka kama wani malami ƙwara ɗaya da yake da littafi kuma ya bayani irin bayanin da ka yi akan albada'u? Sheikh Jafar Subhani bai kasa a gwiwa ba, sai ce ai abu ne mai sauƙi. Sai ce ai malamanmu sun yi irin wannan bayanin, kuma malaman da kake da buƙata din da ɗaɗɗu ɗin suna nan kuma sai irin wannan bayani din. Sai ya ce idan na baka za ka yi imani akan ce sosai. Sai ya ɗauko littafi ya basa, ana ce littafin Awailul Maqalat. Littafi ne na Sheikh Al-Mufid rahimahullah. Farkon littafi kenan a cikin littattafai na ilmul kalam
a duniyar Shi'a.
A wannan bugun, a wannan zamanin da aka fito da shi a fili, Awailul Maqalat da kuma Sharhu Aqaid madha a Sheikh Saduq. Sai ɗauka, sai ɗauki Awailul Maqalat sai ba wannan malamin na sunna. Da ya bashi sai karanta, da ya karanta ya karanta, ce a'a, ba nan za karanta ba. Ya ce na baka ka tafi da shi har gida, duk ran da ka kammala karantawan kana iya bayar sako ko ta hanyar post ne a dawo da littafin, ko kuma ka sashi a wuri kaza zan sa a karɓe shi. Muhimmi yanzu abin da nake so, bayanin da na yi maka, ina so ka riƙe wannan bayanin kuma ka je karanta su waɗannan littafan na magabatan mu wanda suke da daɗaɗɗu a cikin wato shi'anci. Malamin sai ya tafi da wannan littafi a gidansa, ya yi mutala'a, ya duba littafin bayan sai ya duba cikin sa, ya ga kuma wanda aka rubuta, ga cewa ah, Shekul Mufid ne wannan. Shekul Mufid kuma kowa san cewa malami ne wanda yake malamin dukkan fariƙai ne. Malamin sunna ne, malamin shi'a ne, saboda ko ba komai a Bagdad ya wannan ya karantar. Malamin ne ya je karanta wannan littafi, Na ainihin awail maqalat, ya ga cewa bayanin da Sheikh Jafar Subhani yayi, yake cewa the something irin shine abin da ke cikin wannan littafi din. Sai da malamin ne ya ɗauki tsawon wato irin kaman sanda suka sake haɗuwa. Ya ce ai sai sun haɗu yanzu, ba zai bai mai da mashi littafin kawai ba su haɗu ba.
Na'am. Na'am.
To da suka sake haɗuwa ta biyu, sai da ɗauki tsawon lokaci shi malamin na sunna kan shi a sunne, ma'ana bai ɗaga kan shi a sama bai na wani.
Na'am.
Ya ce ai wato rashin karanta abin da ke cikin littattafan malamanku ya sa muna tuhumanku da abubuwa da yawa.
Na'am. Allah sarki.
Ya ce kuma yanzu mun gode da bamu mutu ba. Ya ce shi kamar yanzu ya gode ma Allah ta'ala bai mutu ba, ya karanta wannan littafi. Ya ce irin abin da shi Shehu Jafar ya mishi bayani kuma shi ne ya gani, kuma dama haka yan shi'a suke nufi da albada'u. Ya ce haka yake nufi, gashi a rubuce, galaman malaman mutum na da ƙudama ga abin da suka rubuta akai.
Na'am.
Ya ce to ya neme shi afuwa da waye da sauransu. Ya ce asasan ba haka ya fahimci abin da ake nufi da, ko ba haka ya fahimci malaman shi'a suna fassara menene albada'u ba.
Allah sarki.
Ya ce a yi dama abin da ke nema gare ku, in kana son ka san abu, to wanda ya imani da abin ka je wajensa ka tambaye sa, ka ce wani me kake nufi da kaza ɗin nan, ina son ka yi mana mi bayani.
Na'am. Na'am. Bayani.
Kai kan rubuta kayanka, kai kake da imani da wannan fahim din, to ina so ka yi mana bayani domin yin fahimta. Ya ce amma yanzu misali kana son mutum ne maka bayani akan shi'anci, sai ka tafi wurin bawahabe
Ibn Taymiyyah misali.
misali, ka ce ina son ka yi mana bayani akan me ake nufi da shi'a. Yan saboda Allah da Annabi zai maka bayani akan me ake nufi da shi'a ne, yanda me ake nufi da shi'anci? Ba zai yiwu ba. Tunda dama shi yana ganin wannan a matsayin kamar me kishiyansa ne, balma abokin gaba ne, balma yana ganin ma ala haddin kufur ma yake.
Na'am.
To ya zai kuma baka amsa mai kyau akan cewa wato tafarki ne wanda yake tsarkakakke?
Amsa. Na'am.
Ba zai yiwu ba.
Madaidaici.
An lura ko? Haka bil aks misali, da za ka je wurin misali ka ce ma ɗan izala misali ina suka bayani akan ɗariƙa ko ɗan ɗariƙa, sai ce maka kaga ba ya kamata ka je wurin malamin ɗariƙan wanda shi ya san kayansa, ya karanta kayansa, ya karanta wato me ake cewa me ke ciki, sai ya maka bayani ga inda take. To wannan shine insafi, shine adalci.
Na'am.
To malamin nan suna sai wannan adalci din, ba kwaramniya, ba zage-zage, ba cin mutunci, ba hayaniya, kuma ya amshi littafin, kuma ya je inda yake a masaukinsa, ma'ana har gidansa ya karanta, kuma ya dawo ya nemi uzuri, ya ce mun ce muku misali ashe muna tuhuman ku da abubuwa ga suna, ashe ba haka ba ne ba.
Kuma ya ajiye son zuciya. Na'am.
Ya ce muna neman afuwa.
Almuhimmu dai ya ajiye son zuciya.
Ahsantum, ahsantum. Shine me?
Na'am.
Shine nake magana kai.
Muhimmi. Na'am.
Kaga yanzu da zai saka son zuciyan, to tun farko ma ba ma zai karɓi littafin ba.
Na'am. Ballantana ma ya je.
Tun ma farko bayanin da shi Sheikh Jafar Subhani zai ma ce a ba kuke nufi ba, ai kamun taqiyya ne. Haka zai fassara shi.
Na'am.
To amma sai kama littafi ma tun tuntuni na irin su Sheikhul Mufid, kariba tsawon wani lokaci yau ya ba sai karanta. Yaga kuma irin abin da ya mishi bayani shine abin da ake nufi da albada'u. Yace to in haka ne, to ai da mu da ku ba bambanci akan ma'anan abin da ake nufi da albada'u. Yanda kuka rubuta wannan kuke nufin cewa shine albada'u, mu ma shine muke nufi. Yace to ina za a samu kuma? Ina za a samu jayayya? Ta yaya za a samu jayayya?
Babu.
Babu. Wanda kun yi iman da cewa albada'u ɗin nan tana daga cikin aƙidoji na musulunci, mu ma mun iman da wannan. To me yasa kuke jingina mu akan abin da ba haka muke nufi ba? To wannan shine karatu. A samu dukkan ɓangarori guda biyu suna da fahimtar juna da kuma girmama kowane ɓangare da kuma shirya a tattauna ta ilimi, ba ta zagi da hantara da cin mutunci da suka da waye, a'a, da ashariyar sauransu, duk babu wannan. To kowa zai fahimci hakikanin me yake akai, kuma kowa zai abin shi da uzuri da dalili.
Haka ne.
Sau kenan wannan malami sai zama to ya samu me ake cewa nutsuwa ce, ai wannan shine abin da Ahlus sunna suka yi mai ittifaqi ma cewa muttafaquna, shi malamin na sunna akan abin da kuka tafi akai.
Alai. Na'am.
Ce wannan shine abin da ke tun zamanin musulunci, tun farkon musulunci, ce shine wannan, ce mu ma shine muke tafiya akai. Illa ya ka ba ku fahimci wala Allah tadrisin da muka yi akan abin da ake nufi da albada'u. Ku wala Allah kun ɗauki albada'u wanda za mu zo nan ga mu yi bayani.
Na'am.
Albada'u irin ta mutum ɗan adam, sai ku ɗauka ita ce muka ɗauka muka jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala, wanda hashahu hasha, ɗan adam jahili ne wanda bai san kansa, bai san gobansa ba, bai ma wai goba in an jima bai ma san me zai faru da shi ba.
Bai san. Na'am.
Wannan kuma mahalaci ne ake magana, mahalaci ne.
Shi ya yi duniya, shi ya yi lahira, shi ya canja annabawa, ya tafiye da waɗancan, ya zo da waɗannan. Shi yake shafe wato me ake cewa wani abu ya tabbatar da abin da yake so. Gashi nan cikin ayan Qur'ani za mu zo mu tabbatar da wannan.
Na'am.
Mutumin nan kulasa sai da yayi abin da ake ce mashi wato ba da haƙuri cewa lalle a yi mashi afuwa, kuma da ma inda yake ma Allah ta'ala godiya da bai mutu ba, da me ake cewa yana raye.
Na'am.
Har ya leƙo ya ga abin da ake nufi da albadawa a wajen 'yan Shi'a, sannan kuma ya nemi afuwan irin cewa ya tuhume su da abubuwa akan tafsiri na albada, ashe ga yanda suke nufi, ashe ma duk abin da ake jingina su ma ba haka ba ne ba kai. Ya nemi afuwan Sheikh. Sheikh shi dama mu abin da muke so ku dinga karanta abin da muke rubutawa.
Haka ne.
Kuma in za ku karantawa tun farko, in za karanta littafi na wanda abin da ke baka yi kaka da farko kada ka sa fara sa ranka.
Na'am.
Kawai kai hada abin da kake so ka fara gani kawai kusakurai ko kuma ka mai da aqidan ka ita ce a matsayin wato gaba.
Na'am.
To duk ranar za ka karanta wato dalili a matsayin irin wannan wato karatun, to ba ran da za a yi mutum ya fahimci karatu. Ma'ana kamar ɗalibi ne sai yake shin ya ɗan san wani ma'lumat ko waɗansu 'yan istilahat huna hunak mubasara.
Na'am.
Gaban malami misali, sai ma malami iskal, tunda mu a duniyar mu ta abin da ya shafi duniyar Hausa ba wani abu ne ɗalibi ma malami iskali akan cewa abin da ka faɗa ni ina buƙatar dalili akai.
Iskali.
Malamin kuma shi ma sai ka same shi cikin nutsuwa ya bashi dalili, ya bashi amsa, bal ma har yana gaishe da shi yana jin daɗi, ɗalibin sai yana mai iskali.
Amsa. Na'am. Na'am.
An lura ko? A wannan duniya ɗin kaga a wannan lokacin ɗalibi zai ji me? Zai ji kamar ya san waɗansu abubuwa.
Na'am.
To duk sanda ɗalibi zai dinga sa waɗannan abubuwan da ya sani a gaba, ba zai sa hankali na ya saurari malaminsa ba, to ko da abin da malami ɗin ya faɗa akai gaskiya ne, matuƙar dai tun da shi ya riga ya sa ra'ayinsa shine daidai kuma shine a gaba, kuma ba shirye yake ba da ya saurari wancan malamin ko kuma da ya tsaya ya ji me yake cewa akai, to ba ran da za a iya gano abin da shi malamin yake nufi. Me yasa? Saboda shi hadafin ɗalibin so yake kawai ya yi me? Hadafinsa shine kawai ya fara awwalan ra'ayinsa, sannan ra'ayin malamin.
Na'am. Malami, na'am.
Amma da zai cire ra'ayinsa ya aje gefe ya tsaya shi abin da malamin ke gaya masa, to da ya fahimci abu wanda yake mai kyau. To amma tun da ya riga ya katange kansa da cewa ra'ayinsa shine daidai, to ko da wancan abin wanda malamin nasa ya gaya masa daidai ne, ba zai ganin wannan abu a matsayin daidai ba, saboda ra'ayinsa ya sa a matsayin shine wato madubi. To irinsa ne a nan. Idan kun samu saɓanin fahimta ko saɓanin abin da ake ce mashi wato mahanga ko makaranta, to duk sanda kake son ka nemi dalili akan wani, kada ka ce misali yanzu dan yana ya saba maka a mahanga, kawai sai ka ɗauko naka dalili ka ɗora shi na matsayin wato na farko.
Na'am.
A'a, karanta abin da ya baka gani tukun awalan, ba tare da ka saka naka cewa a matsayin shi daidai din ba. In ka karanta tabbas sai ka fahimci wani abubuwa.
Haka ne.
Kana iya tambaye shi dalili, kaga me dalilansa. Daga nan sai ku zo ku tattauna ta ilimi.
Na'am. Minti 2 insha Allah.
Na'am?
Minti 2.
Minti 2 yanzu gaba ɗaya?
Na'am.
To ai ina so mu shiga cikin abin da ake ce mishi wato tafsiri na albada'u ne.
Eh to ai da yake in mu dawo haka ne.
Bari mu fara tunda muna da minti 2. Na'am. Ai mun dawo lokaci na masu Na'am.
Na masu kallon ku.
So kenan khulasa ko takaitaccen bayani, albada'u ɗin da Ayatullahi al'uzma a Sheikh Ja'far Subhani ya fassara akai ima wannan malami na sunna bayani, ita ce shi malamin na sunna kuma ya gani a rubuce a cikin littattafai na ainihin malaman Shi'a da daɗaɗɗun malamai, ya ga ba bambanci, kuma ya zo ya ba wa Sheikh Ja'far Subhani haƙuri, ce ku yi haƙuri, mun tuhume ku da abin da yake ba shi muke, ba shi kuke tafi akai ba akai.
Sannan daga nan an ƙara buɗe masa ƙofa a duk wasu mas'aloli wanda ake tuhuman Shi'a zai iya bi ya karanta har ya gano haƙiƙanin gaskiya.
An buɗa masa wata hanya nan gaba. Tuhumar to zai zo ya karanta ne. Ahsantum. Malam, me ake nufi da albada'u awwalan a harshen Larabawa?
Na'am, lugatan kenan.
Ahsantum. Albada'u abin da suke nufi shine wato abin da Larabawa in an ce musu albada'u ma'ana az-zuhuru, bayyana, ma'ana bayyana wani abu.
Na'am.
Az-zuhuru ba'dal khifa'i,
Na'am. Bayan abin ya
wani abu ya bayyana bayan wani abu ya ɓoyar mutum, shine abin da ake nufi da albada'u.
ba da.
Za mu kawo littattafai na luga, amma wala Allah in yi isharar ɗaya daga cikin littattafan luga. Misali ka kuma a cikin littafi na Ar-Ragib wa Faradat, in ka kuma a cikin wato mada ta abin da ya shafi ba da, yana cewa me?
Na'am. Na'am.
Bada shay'un budwan.
Na'am.
Yake cewa wa bada'an Bada shay'u, ma'ana ba da shay'u haka kamata, ba da ash-shay'u. Ash-shay'u kenan wani abu ba da ya bayyana.
Na'am.
Buduwan bayyana.
Na'am.
Allura ko? Sai ke cewa wa bada'an, ya ce shine sai kamar ya ce ai zahara zuhuran bayyanan.
Na'am.
Ma'ana zahara ya bayyana, zuhuran bayyana, wace irin bayyana? Bayyana take me ake cewa bayyananniya.
Na'am.
Allura ko? Wannan shine a dunkule kafin mu dan ƙara bayani da yake lokaci yayi mana. Za mu zo mu ga me ake cewa, me ake nufi da sauran wato kalmomi ɗin a harshen a harshen istilahi na shari'a ko kuma na aƙida, me yake nufi da albada'u.
Larabci, Na'am. To Na'am.
Lura ko? Muna fatan masu bibiyan mu a wannan sabon maudu'u da muka shiga, to su bibiye mu sau da ƙafa.
Na'am.
Bahaushe kan ce sau da gora.
Na'am.
Inda muka yi wato kusakurai su kira tashan nan su ce wuri kaza an yi kuskure. Inda muka nuna littafi ba daidai ko kuma mu nuna littafi suka ga ba a samu littafi, to su yi bayani.
Na'am.
Shirye muke da mu karɓa, shirye muke da mu ce eh nan ba haka ɗin ba ne. In kuma haka ɗin ne, to kuma su ma muna roƙon su da su karɓi cewa ga abin da yake daidai.
Na'am.
Ga abin da yake daidai. Kada su taho mai misali mai ake cewa 'yan shi'a da shi'anci akan abin da ba shi 'yan shi'an suka tafi akai ba.
Na'am.
Wannan zai zama kaman ɗaukan alhaki ne, zai zama kaman zalunci ne, kuma wannan akan tare mutum gobe kiyama akan wannan tuhuman da yamma wani wanda shi kuma ba haka yake nufi ba akai.
Na'am.
Insha Allahu alazim.
To insha Allah, masu kallon masu girma da daraja, muna fatan za ku dakace mu, sannan idan muka dawo filin zai zamto naku gurin tambayoyi ko kuma mudakala wanda insha Allah a cikin shi wannan filin, da fatan za a dakace mu insha Allah. Alhamdulillah, jama'a masu kallon mu masu girma, barkanmu da dawowa daga wannan hutu. Da fatan insha Allah za ku shigo filin domin ba da naku gudunmawa ɗin ko domin tambaya ko kuma wani ƙarin bayani insha Allah. To akwai saƙo wanda muka samu daga gare ku masu kallo. Na farko yake cewa assalamu alaikum malam, Allah ya saka da alkhairi da wannan muhimmin maudu'i.
Na'am.
Amma dai malam, tambayan shi shine ya fara cewa amma dai malam da ka fara mana bayanin shi maudu'in kafin ka tafiyar da tunaninmu akan bambance-bambance fahimta don da al'umma kake magana a farko kafin su malamai ɗin wanda kuke magana a kai.
Na'am. Da kyau. Ahsantum.
To kalla, kamar yadda mafaɗa a farko, shi wannan sabon maudu'i ne, kuma kamar su malam suna shimfiɗa ne ga shi maudu'i ɗin. A duk karatun da za a fara ya kamata mutum ya san cewa shi wannan karatun me ya ƙunsa a muƙaddimat ɗin shi wannan karatu ɗin. To wannan kamar shimfiɗa ne malam, sharan fage ya fara mana, domin idan kafin mu tafi shi hutu za ku ga malam ya fara mana ta'arifin shi maudu'in a cikin littattafan luga. To da haka kenan malam ya ɗan fara shiga shi fagen bahasi ɗin.
Ahsantum.
To da haka muna fata shi wanda ya wannan sako ɗin kada a yi gaggawa ko mu ce kada a yi sauri.
Eh.
Insha Allah yanzu malam ya fara bayani, kuma da sannu sannu idan ana bin mu komai zai fito fili sosai.
Na'am, insha Allah. Na'am.
Amma dai insha Allah bara mu ba masu su malam dama domin amsa masa shi tambaya ɗin insha Allah.
Na'am. Eh, a'a, shawara ya bayar mai kyau sosai, mai mahimmanci, kuma Allah ta'ala ya saka masa da alheri.
Na'am.
Babu ko shakka dama ai hadafinmu muna yi ne saboda su al'umma su fahimci ma me muke so mu wato ainihin yi bayani ɗin akai.
Na'am.
Babu ko shakka da al'umma ake magana. Ita kuma al'umma ta ƙunshi dukkan wato su malamai da ɗalibai ire-irenmu da kuma su ainihin mutane misali waɗanda suke ba malamai ba misali.
Na'am. Na'am. Na'am.
Abin da ya faɗa ko ya ba da shawara abu ne mai kyau. To amma da yake kamar mun sake yanayi ne irin abin da ake ce mashi wato kaman muqaddima, sharan fage, amma asasan dama ai dole mu yi bayani akan abin da ake nufi da asalin shi mawdu'u ɗin.
Maudu'i ɗin. Na'am.
Tun farko mun faɗi kamar mahimmancin shi ne a cikin wato makaranta ta Ahlul Bait alaihi salam, bal ma mahimmancin ainihin wato ita wato ko kuma shi mawdu'in na albada'u a cikin aqida ta musulunci. Har muka ce Mahimmancinsa zai sa ya zama na misali kamar wato amsa ne ga abin da Yahudawa da Nasarawa suka jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala ainihin wato ayyuka.
Na'am, kamar muna da bako.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Masha Allah, akramakallah, barkanmu da warhaka.
Yawwa, ina muku barkanku da wannan ƙoƙari, kuma ina wa malam barka dawowa daga wannan hutu da yi.
To alhamdulillah.
Kuma Allah ya saka.
To akramakallah, ana muku barka.
To masha Allah, muna godiya malam.
To ba mu san sunan malamin ba, afwan.
Ina kuma godiya. Aminu kafinta ne.
Malam ɗan ma Malam Alkafinta?
Aminu kafinta. Aminu kafinta.
Ah, Malam Aminu Kafinta, akramakallah, barkanmu da
Malam Aminu. Na'am.
Yawwa, eh, malam barka da dawowa daga wannan hutu.
warhaka. To insha Allah.
To Malam Aminu, muna godiya sosai.
Eh, kuma da alhamdulillah malam an dawo lafiya, ya iyali, ya kwaramniyar duniya ku.
To alhamdulillah Malam Aminu, da fatan kuma kuna lafiya.
Allah ya saka da saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Wannan sabon maudu'i kuma muna maraba da shi. In Allah ya so ya yarda za mu ci gaba da ƙoƙarin bibiyar ku har Allah ya sa a gama ainihin wannan maudu'i.
Da izinin Allah.
To insha Allah.
Muna ƙaruwa sosai.
Da izinin Allah.
To
Dan ina yawan tambaya ma in ce malam na ji shiru, aka ce min da ya ka kusa fara.
Allah sarki, Allah sarki, muna godiya sosai, mun gode sosai da ainihin wato tambayoyinku.
to insha Allah. Malam sun dawo bakin aiki insha Allah, sai a ci gaba da kasancewa tare da mu.
Na godiya sosai.
Malam yana godiya sosai. Allah saka muku da alkhairi da bibiya Malam Aminu Kafinta. Muna godiya sosai.
Na'am, saboda kenan shi wancan wanda yake ya ba da wannan shawara, shawaransa mai kyau ce.
Na'am.
Babu ko shakka, tunda ai mutane suna san me ake nufi ma da albada'u ɗin nan.
Na'am.
Shi yasa yanzu gashi lokaci ya mana, mun dan fara ma'anan me ake nufi da albada'u din, sai zamanto kuma yanzu lokaci ya yi.
Na'am.
Idan Allah ta'ala ya kai mu wato lokuta masu zuwa a nan gaba, za mu yi bayani, za mu fito da abun a fili insha Allahul azim, har ma mutane su ga me ake nufi da shi, me ma yasa wato yake da muhimmanci a cikin aƙida ta musulunci, me yasa ma wato shi al'imamiyya take mahimmantar da shi ainihin wannan mas'ala ko ita wannan qadiya ta albada'u.
Na'am. Na'am,
Insha Allahul azim za a wato ainihin a yi bayani a nan gaba bi haulihi ta'ala.
kamar muna da wasu saƙonni guda biyu wanda ya ce assalamu alaikum, gaisuwa da fatan alkhairi a gare ku Alwilaya, ina gaida yan Mustapha Ali da mai gabatarwa, ya miƙo gaisuwa a karan kalla.
To la ba su insha Allah ala rahatikum. To masha Allah, muna godiya ga fata malam, mun gode sosai.
Sannan ya ce da sauran ma'aikatan Alwilaya baki ɗaya, Allah ya saka da alkhairi bi haƙƙi Fatimatu Zahra. Sannan ya ce daga Aminu Usman Sokoto.
To Malam Aminu Usman, muna godiya sosai.
Aminu Usman. Sannan akwai yana turo saƙo, to masha Allah Malam Aminu, su malam suna godiya sosai, Allah saka muku da alkhairi.
Kusan yana yawan turo da saƙo dama. Na'am Malam Aminu, muna godiya sosai.
Sannan na ƙarshe yake cewa masha Allah, ina godiya ga ma'aikatan Alwilaya TV, duk da dai shi ma bai sa suna ba, to insha Allah dai.
To alhamdulillah, muna yi ma dukkan wato ainihin masu kallon mu a daidai wannan lokaci godiya. Allah ta'ala ya saka da alkhairi da sada zumunci da ake ta yi mana akai.
Na'am.
Mun gode sosai matuƙa gaya. Insha Allahu azim, kamar yadda dai muka wato faɗa cewa shi maudu'un namu zai ɗora da izinin Allah, kuma duk wani abin da ya shafi ita mas'ala ɗin za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun ainihin wato yi bayani da yake da alaƙa da ita mas'ala ɗin. Wato duk abin da yake da alaƙa da ainihin shi albada'u, to za mu yi bayani akai domin ya zamana wato su al'umma, tun da dama saboda su ne muke yi, to muna so ya zamanto sun fahimci haƙiƙanin me ake nufi da albada'u, ba kamar yanda ainihin ake jingina wasu 'yan shi'a ba cewa wato suna jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala jahilci wal iyaz billah.
Na'am.
Ba haka ba ne ba kwata kwata.
Na'am.
Asasan ma duk ba haka 'yan shi'a suka tafi akai ba. Kamar dai yadda muka kawo kisan nan ta wato Ayatullahi Sheikh Jafar Subhan da shi da wato ainihin malamin nan na sunna.
Ja'far Subhani. Na'am.
Da izinin Allah za a ga me ake nufi da albada'u a harshen luga da kuma me ake nufi da albada'u a istilahi, tunda mun fara a harshen lugan ga abin da ake nufi da albada'u.
Na'am.
A dunkule za mu kawo kuma ayoyi na Alkur'ani, za mu kawo ruwayoyi, za mu kawo har me yasa muka ce wato ita wannan wato aƙidan ta albada'u tana ƙalubalantar Yahudawa da Nasara, tana ƙalubalantar misali Alƙadariya.
Na'am.
Duk za mu kawo wannan da izinin Allah.
Na'am.
Me yasa? Saboda ba a san ainihin shi maudu'u ɗin ba a jawin da muke rayuwa misali, shi ancin da muke tare da shi a yau jinjiri ne, har yanzu bai san wannan mas'ala ɗin ba ko wannan ƙadiyya ɗin ba ta albada'u.
Na'am.
Kamar yadda in har mun kammala da albada'u lafiya kuma Allah ta'ala ya ba mu ainihin wato aran rayuka ko aran kwanaki muna da numfashi, To bayan shi kuma sai mu zo da abin da ya shafi misali irin kamar su raja'a, me ake nufi da ita, saboda kamar mutanen mu duk ba su da wato ma'lumat kafiya, ba su da ma'lumat wanda suke wato wadatattu, an lura ko, da suke da alaka da ainihin ita albada'u ko kuma abin da suke da ainihin wato ita raja'a da abin da ya kamar wannan.
Na'am. Gamsassu na wadatattu. Na'am.
Shi yasa kusan za mu yada zango sosai mu yi bayani da abin da ya shafi wato ita wannan matsala, sawa'un maganganun magabata ne, sawa'un wato ruwayoyi ne, sawa'un kuma ayoyin Alkur'ani ne, duk za mu kawo bayani. Kuma za mu kawo bambanci da ita da kuma annaskh.
Na'am.
Me ake nufi da annaskh? Saboda suna yin kama da juna, to za mu kawo me bambanci a tsakaninsu, za mu yi bayani.
Na'am.
Shin akwai ayoyin Alkur'ani da suke magana akan ita ainihin albada'u din? Akwai ko babu? In akwai, mu kawo ayoyin mu bayyana wa duniya ta ga cewa eh, lalle haka ne, ashe dai albada'u ɗin nan ba ƙaramar aƙida ba ce ta musulunci, ginshiƙi ne mai wato ainihin nauyi sosai a cikin duniya ta musulunci.
Na'am.
Sai dai tunda mutane ba sani ba, kaga bayan za a iya zamanto sun san mahimmancin al'amari din akai.
Na'am.
Amma ta wannan bahasi din, ta wannan bincike din, ta wannan darasi din, ta wannan mubahasa din, zai ba da damar a san maudu'u din, a san mas'ala din, a san aƙida ce wato zaunanniya take a cikin wato alam ɗin musulunci da kuma al'ummar musulmi. Kuma kowane ɓangare da ya imani da wannan, sawa'un shi shi'a ne ko kuma shi sunna ne, duk sun imani da ainihin abin da ya shafi al-bada'u. Kuma ashe tana taka rawa sosai da sosai, saboda in har babu albada'u to akwai damuwa, akwai damuwa sosai.
Na'am.
Allura ko? To za mu zo mu yi bayani amma a nan gaba. Yanzu kamar yadda muke faɗa duk cikin shimfiɗa ce muka yi.
Shimfiɗa ne. Na'am.
In Allah ta'ala ya kai mu irin zama na gaba, to za mu faɗaɗa. Me yasa muke taka? Saboda mun samu malamai suna sukan shi'a, mun samu malamai suna sukan shi'a. Bal ma na taɓa ganin wani malami wanda yake fassara ita albada'u ɗin da yawunmu, da yawunmu, alhali ba kuma haka muke nufi ba, ba haka muke.
Na'am.
Ga littattafan mu nan a fili, ga su nan a fili, ba su ɓuya ba, musamman a duniyar da muke ciki a yau, duniya ce ta ainihin abin da ya shafi wato technology ta internet. Ana faɗa littafi za ka rubuta yanzu, za ka iya sauke shi, kai download ɗinsa, ka duba ka ga abin da ake magana a kai.
Na'am.
In abin da aka faɗa daidai ne, to akwai buƙatar ka yi ma kanka ƙiyamul laili cewa ka daina tuhumar mutanen nan da suke cewa ga ashe ga yanda suke nufi. Kai kuma kashi kana wato tuhumar su akan cewa ga abin da suke fassara, ga abin da suke shingina wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alhali su ba su faɗa ba, ba su rubuta ba, bal ma suna mai nisanta kansu da wannan ainihin irin tunani ɗin. To amma saboda kawai an ce musu misali ko 'yan shi'a al'imamiyya kamar yadda suke cewa, ko kuma an ce musu a mabiya makaranta ta Ahlul Bait ne alaihi salam, shikenan sai ga mutum kawai ya rantsa idonsa, ya kuma yi ta'atil ɗin hankalinsa, ya kuma sa san zuciyarsa shine gaba, sai ya ƙi sauraron ka ma, ba ma ya so ya saurare ka, balantana ga abin da ke cikin littafin ka.
Na'am. Na'am.
In kuma zai karanta littafin naka, zai karanta shi da yanda shi ya fahimta.
Malam Balma ba su kaɗai malaman ba, har mabiyansu ma ana kange su da zuwa a karanta littattafan.
Ahsantum. To me yasa ai wanda suke ba su wannan tarbiyya din ai malaman ne? Tunda kamar yadda na faɗa a cikin wannan zama din, malami ya zauna gaban kuje, gaban al'ummansa, gaban ɗalibansa, yana surfa ashar, dan me ɗalibi zai koya ba? Yana caccaka wani malami ɗan uwansa, dan me mabiya ba za su soki wato mabiyan wancan ba? Ya ce ma gaba ɗaya wancan malam wane ma kafiri ne, dan me waɗanda suke gaba gare shi ba za su koya ba? Duk abin da ya furce za su koya ne, automatic za su ɗauka ne, saboda su suna ganin shi a matsayin shi ne malam.
Haka ne.
Alhali shi a karan kankin kansa a matsayinsa na wanda ke ɗauke da wannan alam ɗin, shi yana buƙatan karatu, shi kan kansa yana buƙatan karatu, kuma yana buƙatan alal aƙalli zamanto yana da alal aƙalli akhlaq ɗin magana, yana da akhlaq na khitaba. In za ka yi magana da wanda yake ya sha bambam da kai misali a ainihin tunani, to akwai buƙatan, akwai abin da ake cin shi wato kamar irin dokoki.
A ra'ayi.
Ba kowa ba ne ya fahimci abin da kai ka fahimta akai. So kenan sai ka yi khitaba da yanda zai iya fahimtar ka, har ku kai ga abin da kuke so kai gare shi.
Na'am.
An lura ko? So kenan Malam Yahaya, albada'u yanzu muka fara.
Haka ne.
Albada'u yanzu muka fara. Ayoyin da na san za su ta kama ayoyi irin su yamuhullah ma duk muna zuwa, muna zuwa mahala mahala, a hankali insha Allahu azim za mu kai ga natijan da muke so mu kai gare sa.
Na'am. Na'am.
Amma dai albada'un da kuke tunani Ga ɗan adam to ba shi ba ne a wurin Allah. Kamar yadda na kawo misali a cikin wannan zaman cewa misali zai iya yiwuwa ni yanzu misali wata ɗaya da ya wuce ko wata biyu ko ma shekara misali ina ɗauke da wani tunani,
Na'am.
sai kuma wani tunani zai mana sabo wanda yake yafi wancan quality. Ta yaya zai iya fahimta yafi wancan quality? Ta hanyar dalilan da na gani a wannan.
Na'am.
Dole in sauka akan wancan ra'ayin saboda na samu me ra'ayin da ke ɗauke da dalilai da suka fi wancan me ƙarfi sosai.
Ra'ayin na baya. Na'am.
Balma wannan ya fi zama kamar abu da ke to shaffaf a fili sosai kamar fitowar rana.
Na'am.
To don me ba zan canja ra'ayina ba? Sai in canja. To wannan albadawu ɗin kaga yanzu ya me yani zahara li
Na'am.
maza shay'un akhar, wani abu daban ya bayyanar mana wanda ba shi ba ne taba kan shi tun farko. To tunda ni ba ma'asumi ba ne ba na farko, na biyu kun ban san wato gaiba ba, ban san me zai faru a nan gaba ba, kenan ta zan iya sanin me ake cewa daidai ko ba daidai ba?
Na'am. Haka ne. Na'am.
Kaga wannan akwai me kenan lazimta, me yake lazimta? Akwai jahilci, ma'ana na jahilci me zai je ya komo a nan gaba. Ma'ana ban da ilimi qati, ban da ilimi na yankan shakku cewa da na san misali gobe me za ta iya faruwa, ai da na gyara komai a goban kafin goban ta yi ko.
Haka ne.
To kaga rashin sanin dan adam da gobe yana akan wani ra'ayi a yau, sai gobe wani abu ya yi mai ya bayyana masa cewa ai wannan abun ba ga wanda ya fi, zai sauka daga wancan. To wannan shine yanzu me ra'ayi ya canza, ma'ana tunaninsa ya canza.
Na'am.
Wannan ana cewa shi me ba da lahu shay'un akhar, wani abu sabo ya bayyanar masa wanda ba na farko ba.
Farko ba. Na'am.
Wannan shine abin da ake nufi da albada'u. To wannan albada'u din ta dace da sha'ani na Allah subhanahu wa ta'ala?
Kamar muna da baƙo malam.
Kalla.
Kamar muna da baƙo. Assalamu alaikum.
Fadalu.
Wa alaikum salam.
Karamakallah, barkanmu da wannan lokaci.
Akan maka labar ku da ijtihadi.
Barkanmu dai. Muna tare da wani malami ne?
Marwana Ishaqa, mazaunin Abuja,
To Malam Marwan Ishaq, barkanmu da wannan lokaci, ya ayyuka?
Najeriya. Alhamdulillah, ya ibada, ya malam?
Alhamdulillah, malam suna lafiya.
Malam Marwana, barka da wannan lokaci.
To muna godiya da ilimin da kuke shayar da mu, Allah saka da alkhairi.
Muna godiya.
To ilahi amin summa amin Malam Marwan.
Amin Malam Marwan.
To sai dai malam, na so a ambaci ko kuma shi na so a bayyana mana sunan malamin sunan da suka yi tattauna da shi wannan malami na makaranta Ahlul Bait din.
Na'am.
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 Saboda ba ambaci sunan shi ba.
Na'am, to insha Allah.
Ban faɗa ba sosai saboda inda na karanta shi Sheikh bai faɗi sunansa ba, amma ya rubuta reference ɗin za a yi samun maganganun nasa.
Eh, zan so in san sunan.
Na'am.
Na'am. To Allah ya saka da alkhairi.
To da fatan dai kun ji me shi malam ya ce insha Allah.
Amin ya Allah.
Eh, eh, na ji na fahimta.
To Allah saka da alkhairi.
Na'am.
To insha Allah.
To Allah ya ƙara rufa asiri, muna
To
Amin ya Allah.
godiya.
amin summa amin.
Tashi lafiya.
Amin ya Allah.
Muna godiya da bibiya, Allah saka muku da alkhairi insha Allah.
Amin, muna godiya sosai. Mun gode sosai.
To amin da siyar Rasulullah.
Na'am.
To wannan shine Allah shiga fata malam. Sau kenan wannan albada'un da take wato a wurin ɗan adam ba zai bi mu ɗauko ta mu jingina wa shi Allah subhanahu wa ta'ala mu ce shi ma haka yake.
Na'am. Na'am.
Shi yasa misali ya canja daga wato me ake cewa wani ra'ayi zuwa wani ra'ayi, la samaha Allah.
To dai ga dai lokacin namu dai bai fi mana biyu ba insha Allah.
To insha Allah ta'ala za mu yada zango ana. Sau kenan ba wannan ita muke nufi ba, wannan albada'un ba ce ta dace da sha'anin Allah subhanahu wa ta'ala ta ɗan adam.
Na'am. Ta ɗan adam. Na'am.
Wannan abin da ya shafi gonar ɗan adam kenan, amma shi Allah subhanahu wa ta'ala masani ne a dukkan komai da komai. Ta yaya ma za a yi wani musulmi ne zai iya sawwarawa ko zai iya sakawa a cikin ƙwaƙwalwar shi tunanin cewa yanzu Allah ta'ala yanzu ya yi kaza sai ya zamanto wato da ya canja da abu kaza saboda bai da ilimi ne akan wannan abu?
Na'am.
Ba wannan musulmi wanda ya imani da Allah da ranar lahira da Alƙur'ani da Muhammad Rasulullah ya zo jingina ma Allah wannan.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi.
To amma sai aka samu waɗansu malaman su sunna suna cewa abin da su 'yan shi'a suka tafi kenan akai.
Suke. Na'am.
Wannan shine dalilin da ya samu kuma ke ta ƙoƙarin kora wannan ɗin daga cewa ba haka muke nufi ba, ga littattafan mu a fili, ga abin da malaman mu suka karanta, ga abin da suke cewa, so kenan ba haka abin yake ba.
Na'am. Na'am.
So kenan dan ku dawo daga wannan rakiya ta me ta suka da zagi da kuma ɗaukan alhakin su waɗanda suke mabiya makaranta ta Shi'a al-Imamiyya.
Shi'a. Na'am.
Insha Allah.
To insha Allah. Masu kallon masu girma, a nan ne muka kawo ƙarshen shi wannan zaman mu na yau. Da fatan insha Allah Za ku kasance tare da mu a zama na gaba kamar yadda muka fara zaman yau insha Allah. To a madadin shi babban bakon namu, watan Sheikh Muhammad Ali, da ni wanda na kasance nake jagorantar shirin, Yahya Yusuf Saminaka, a nan ne muka kawo muku ƙarshen shirin, sannan muke muku bankwana da karkarewa da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.